Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da zamu tattauna akai game da rikicin juyin mulkin Nijar shine batun gayyato bokaye. Batun gayyato bokaye wanda ya ɗauki hankali ya kuma janyo cece-kuce wanda aka wayi gari da shi a yau, cewa za a gayyato bokaye, bokaye sun gana da mai girma shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani. Muhimmin abu na biyu shine saƙon Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri zuwa ga mawaƙi Rarara da sauran wato mutanen da suke cece-kuce akan wannan al'amari, wasu su faɗi alkhairi, wasu su faɗi sharri, wasu su kare waɗannan, wasu su kare waɗancan. Malam ya zazzafa martani ga Rarara wanda ya katsalandan a cikin al'amarin da ba shi da ilimi a kai, domin shi ba jami'in tsaro ba, kuma ba a iya kiran shi da ɗan siyasa ba, a iya kiran shi dai a ce mawaƙin siyasa. Duk waɗannan su ne muhimman abubuwa da mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Ba tare bata lokaci ba, bari mu fara da batu na farko, shine batun gayyato bokaye a jamhuriyar Nijar. Rahotanni suna yawo cewa gwamnatin sojin Nijar ta gana da 'yan bori, bokaye waɗanda Ubangiji Subhanahu ta'ala ke fushi da wanda yake mu'amala da su, aka haramta karɓar sallar wannan ɗin har zuwa kwanaki 40, kuma Annabi Muhammad ya ce je ba shi ba shi. Ana zargin gwamnatin sojin Nijar mahukuntanta sun gana da bokaye akan za su ba wa ƙasar tsaro daga hare-haren wasu ƙasashe ko zagon ƙasan wasu ƙasashe, bayan da Janar Tchiani ya maganganu akan Najeriya wanda hakan ya haifar da abin da ya haifar. Bari mu saurari rahoton DW Hausa akan wannan batu gabanin mu ce komai akai.
Duk da ba a bayyana yawan bokayen ba, amma dai babu wata ƙididdiga a baya-bayan nan da ta ayyana yawan bokayen da jamhuriyar Nijar ke da su a halin yanzu. Ƙungiyoyin bokayen sun ci alwashin tura rundunonin aljannu ga duk ƙasar da ke yi wa jamhuriyar Nijar zagon ƙasa. Wannan ne jan kunnen da ƙungiyoyin bokaye da matsafa a jamhuriyar Nijar suka yi bayan ganawa da shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani. Kafar yaɗa labarai ta DW Hausa ta ruwaito cewa Janar Tchiani ya yi wata ganawa da bokaye da ke cikin jamhuriyar Nijar da ma wasu ƙasashen nahiyar Afirka domin su bayar da tasu gudunmawa wajen kare ƙasar daga duk wani shari da ake ƙullawa Nijar. Waɗannan bokayen dai sun bayyana cewa a shirye suke domin tunkarar duk wata ƙasa komi girmanta a nahiyar Afirka ko kuma wata nahiyar daban, muddin za ta yi ƙoƙarin ganin bayan jamhuriyar Nijar. Domin kuwa a cewar bokayen za su yi amfani da rundunonin aljannunsu kan duk ƙasashen da ke yi wa Nijar zagon ƙasa. Wannan ganawar dai na zuwa ne bayan tattaunawar da Janar Tchiani ya yi da gidan talabijin na ƙasar RTN a ranar Kirsimeti, inda ya zargi Najeriya da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da baiwa ƙasar Faransa haɗin kai don shukawa jamhuriyar Nijar maƙarƙashiya.
To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari wannan rahoto game da bokaye. Menene ingancin wannan magana cewa Janar Abdulrahman Tchiani ya gana da bokaye? Sannan shin in ya gana da su ya amince bokayen za su yi masa aiki? Wanda ma'anar aikin boka shine shirka da Allah subhanahu wataala, saboda boka kafiri ne, babu wani kokonto. Kafiri ne wanda ya bar addinin musulunci ko da yana furta kalimatu shahada. Duk wanda kuma ya imani da boka shi ma layin su ɗaya. To abin tambaya, shin mai girma shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya amince da wannan buƙata ta bokaye na a ba su dama su yi aiki? To abin da za mu ce gabanin haka, tun gabanin wannan lokacin dama can bokaye ana ta cece kuce game da lamarinsu. Lokacin da ECOWAS ta ce za ta yaƙi Nijar, lokacin da Faransa ta yi matsin lamba, ƙasashen Turai suka sawo Nijar a gaba, lokacin da ba mai taimakar wannan gwamnati sai Allah. A wannan lokaci malaman addinin musulunci na sunna da na bid'a duka sun tashi wajen yin addu'a. An yi addu'o'i da suka dace da sunna da addu'o'in ma da suka ɗan kauce layi. To amma dai bisa hikimar Allah subhanahu wataala, ina nufin kauce layi an yi sa a turba ta bid'a, amma dai ba shirka a ciki. Da haka malaman addini sun yi addu'o'i kuma Ubangiji ya amsa. Ya ji kan wannan gwamnati, ya kafa ta, ya magance musu matsalolinsu, ya share musu kukansu, ya musu maganin maƙiyansu. A daidai wannan lokaci bokaye sun zo suna so su yi abubuwansu tun a wancan lokaci. An shawarci gwamnatin da ta nisanci boka. Babu abin da bokaye za su jawo wannan gwamnati ta sojin Nijar sama da karyewa da rushewa da lalacewa. To da haka Wannan magana ba mu san me a ainihin hakikanin gwamnatin ta ainihin amince ko bata amince ba, amma rahoto ya zo daga kafar yaɗa labarai da muka aminta da ita. Amma cewa ya amince za su yi masa wannan aiki na kafirci, to wannan abin ne ba mu ga wani abu da yake tabbatar da haka ba. Ta iya yiwuwa ya saurare su saboda wata manufa ta siyasa. To amma in har waɗannan mutane waɗanda a ƙa'ida a matsayinka na da haka mana su wannan ya zama sako zuwa ga mai girma shugaban ƙasa na Nijar, matsayinka na shugaban ƙasa, ire-iren waɗannan mutanen ka sani duk inda ga zub da jini suna da hannu, tsafe kashe-kashe, sace-sace, zinace-zinace, garkuwa da mutane, fashi da makami, duka bokaye suna da hannu a ciki saboda ƙoƙari da bokaye suke wajen ba da wato me ake kiransu kamar tsafi da laƙaninnika na shirka waɗanda za a gayyato aljanu su gurɓata al'amura. Hatta yawan gobara suna da alaƙa da ita saboda yawan sharri na sihiri. Sihiri yana balbala bala'i a duniya. To don haka a matsayinka na shugaban ƙasa, waɗannan mutanen yadda suka tattaro suka zo kansu bai kamata ma a basu su fita ba, sai a kama su a ɗaure, a kuma ci gaba da lalubar ire-iren su, domin kyan boka ma an kama shi a kautar da shi. To idan ba a kawar da su ba, kamata a tsare su, a kawo malaman addini su yi musu wa'azi, su wa'azantar da su, su nuna musu, su waye musu da kai har sai sun tuba daga bokanci. In ta kama muƙabala za su yi. Duk da wani zai ce ana maganar shugabanci kuma kuna magana kamar wani bambancin fahimta, ba bambancin fahimta a nan. Ba bambanci ne na tsakanin ɗariƙa da izala ba, bambanci ne na tsakanin wato musulunci da kafirci. Sannan bambanci ne na tsakanin daidai da rashin daidai. Lamarin boka ba daidai ke da lamarin saɓanin aƙida ba. Janar Abdurrahman Tchiani yana iya gana da kiristoci na da su a Nijar idan akwai su manya-manyan, ba za akwai su, sai dai a ce ba su suka fi yawa ba. Manya-manyan fastoci na duniya ma yana iya zantawa da su akan maslahar ƙasa. Kai hatta ba maguje zai iya zama da maguzawa idan 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙin ya zauna da su ya ji kokensu da buƙatunsu. Amma boka shi maɓannaci ne, daidai yake da duk wani ɗan ta'adda wanda yake haddasa ɓanna. To da wannan muke ba da shawara gwamnatin sojin Nijar, matuƙar wannan abu ya tabbata bokaye sun kusanci mai girma shugaban ƙasa, ya gaggauta sama wa gwamnatinsa lafiya da shi kansa ya nisance su. Idan suka ruɗe shi ya biye musu, to fa ya sani ya gaito kansa hukuncin fushin Allah. Wannan zai zama sanadiyar karyewarsa. Ya sani cewa lokacin da ECOWAS ta taso ba kowa ya bashi nasara ba sai Allah. Ba bokaye ne suka bashi nasara ba a lokacin da ba zai iya kara da Faransa ba, ba zai iya kuɓuta daga makircin Amerika ba, ba zai iya kuɓuta daga wato barazanar ECOWAS ba, amma Allah ne ya kuɓutar da shi ya kuma bashi hatta san da ya wannan juyin mulki duka Allah ne ya bashi nasara ba bokaye ba. Da haka ni'imar nan da Allah ya maka shine ka gode wa Allah subhanahu wataala ta hanyar yin abin da yake so da nisantar abin da baya so. Idan kuka butulcewa Allah ka biyewa bokaye da yan bori, to za su raba tsakaninka da Allah. Idan kuka bar Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai baka da kanka, kuma fushin Allah zai sauka a kanka. Wa man yahlul alaihi ghadabi faqad hawa, wa man yahlul alaihi ghadabi faqad hawa. Duk wanda fushi na afka masa ya taɓe. Ka'idar Ubangiji ce duk wanda fushin Allah ya taɓa masa ya faɗi, ya faɗa masa ya faɗi. Don haka wajibi ne wa mai girma shugaban ƙasar Nijar ya kiyaye alaƙa da waɗannan shaiɗanun halittu. Abu mafi kyau shine ya yi hulɗa da malaman addinin musulunci na kowane ɓangare, na Ahlus sunna da ma na ɗariƙa gaba ɗaya. Abu ne mai kyau su yi wa Nijar addu'o'i ta hanyar da suka ga ta dace, su roƙa wa ƙasar aminci da zaman lafiya da nasara. Kuma ya yi ƙoƙari ya gina gwamnatinsa akan kiyaye haƙuƙuwan talakawa, Allah zai taimaka masa. Domin Allah yana taimakon gwamnati wacce take adila ko ba ta musulunci ba ce, yayin da gwamnatin da take azzalima ko da ta musulunci ce Allah yana karya ta. Da haka muna nasiha ga mai girma shugaban ƙasa ya nema kansa nasara ta hanyar yanke hulɗa da bokaye, domin Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Boka baya nasara duk inda ya je. Ko da ko boka ya ma tsafi kaga ya nasara, to jarrabawa ce, fitina ce, ba asali tsafin ne ba da wannan nasarar ba. Dama ko bai yi wannan sirkullen ba Allah zai ba da nasara. Kai kuma an jarrabe ka, boka ya zame maka fitina. Kana yadda da shi to ka kafircewa abin da aka sauka akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi ya faɗa, wanda ya je wajen ka boka ya gaskata abin da yake faɗi, Annabi ya ce ya kafirce abin da aka sauka masa. Da haka je duk wanda zai yadda ya je wajen boka to ya sani cewa Annabi ya ce ya je babu shi babu shi. Ya raba hanya da Annabi Muhammad. In ya sallah ba za a karɓa ba. Da haka muna kira ga mai girma shugaban ƙasa na Nijar da ya duba girman ni'imar da Allah ya masa, ya gode wa Allah wanda ya bashi wannan mulki, ya tsare shi daga duk wata barazana da yake ciki. Kada ya haɗa hulɗa da maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya addinin musulunci, maƙiya zaman lafiyar al'umma, waɗanda suke bautawa aljanu, suke fusatar da Ubangiji subhanahu wataala, suke gayyato sharri a cikin al'umma. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine buɗaɗɗen saƙon Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri, ɗaya daga cikin malamai shahararru a jihar Kano, hafizin Alkur'ani mai girma, wanda Allah ba shi zurfin ilimi da hikimar zance. Malam ya yi martani zuwa ga mawaƙi Rarara wanda ya fito maganganu na fitsara da rashin girmama da rashin mutuntawa ga mai girma a shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani, yawan ganin da suke koma ga kabilanci da buɗe sharri da mantawa da aibin da ke cikin gwamnatin da yake hidimtawa ba tare da duba maslahar al'ummarsa ba, haka zalika ba tare da duba irin hatsarin da ke tattare da abin da shi Janar Abdulrahman Tchiani yake magana wanda ka iya tunkaro Najeriya ba. Kawai damuwarsa shine kare wanda yake so. Malam ya tsokaci a kai, ya yi martani. Haka zalika malam ya yi martani ga dukkan ɓangarori guda biyu na 'yan Najeriya da Nijar waɗanda suke suka juna akan wannan batu na rikicin siyasa tsakanin Najeriya da Nijar da sauran batutuwa muhimmai waɗanda malam yayi yayin da ke gabatar da huɗubar Juma'a.
Ruwaibida da muke magana da su akan su ‘yan uwa, duk lokacin da aka zo al'amarin da ya taso wa al'umma na tsaro na al'umma bai ɗaya, to fa ana komar da shi ga manyan ƙasa. Manyan ƙasa na farko su ne masananta. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ana mayar da shi ne ga masana, experts, akan waɗanda suka san wannan al'amarin a kowane ɓangaren abu, matuƙar ya shafi abu na bai ɗaya. Yanzu satin nan da ya wuce kowannenmu ya ji menene gwamnatin Nijar ta saki dangane da wasu zargi masu nauyi, masu ɗumi, wanda bai kamata irin ruwaibidan da muke magana a kansu a ji ɗaiɗaikun maganganu a kansu ba, da wanda ya san me tsaro da wanda ya san bai san me tsaro ba, kowa zai tofa albarkacin baki, daga wanda zai zagi shi wancan shugaban ƙasan sai wanda zai kawo albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Abinda ake cewa su manya da suka zargi junansu, shi zargi yayi, kuma ka san ba zai wannan haka kawai ba, babu dalili. Ku kai shi kotu mana in ba haka bane. In kun ce ba haka bane, to mu gani a ƙasa. Ku je ku nemi haƙƙinku cewa ya ci zarafinku, ya muku ƙazafi, shi kuma sai ya kare kansa. In ba haka ba kuma sai ya ɗau hukunci. Abu na biyu, magana ta cewa wannan ba haka bane kawai mun Allah wadai da abin a fatar bak a social media, wallahi bai wadatar ba. Kuma mu gani ana ci gaba da kashe mu, ana ci gaba da insecurity a ƙasa, kuma ga zargi mai ɗumi mai ƙarfi mun ji shekara 25 fa duk ba mu san wannan abun ba, ba mu san mai tashin bama bamai a wannan yanki namu ba. Wa ya san wata AK-40 wane ne, wa ya san bindiga, wa ya san abin nan kaza ba. Amma ba yau faro ba, an daɗe ane mana waɗannan, amma mun rasa sanin daga ina ne. Kuma ga wata ƙasan da sun yaƙi wata ƙasan da ana ganin ta azzaluma ce a duniya, baƙar ƙasa ce, duk inda ta shiga sai ta yi zalunci, ƙasar Faransa. Sun samu nasara, sun jajige ta, sun kore ta, kuma yi wani zargi mai ɗumi kawai sai ka fito social media ka ba wasu kariya, kai gum kai shiru. In haka ne musan matsayin da za mu ɗauka, in ba haka ba ne su nemi haƙƙinsu a inda ya dace a dokance. Dama kowa aka taɓa ai doka yake magana a kai, amma ba magana ba ne na mu ƙoƙarin cewa mu ƙaryata wancan mu gazgata wancan. Zargi ya yi, kuma zargi ana yin sa a ƙa'idar dokokin dimokuraɗiyya. Ina fata mun fahimta. Don haka ‘yan uwa, wannan abu bai kai ga ɗaiɗaikun 'yan ƙasa, 'yan Nijar da 'yan Najeriya, mu kuma mu ɗauki abin, mu ɗauki dimar magaji da nishi, mu zo muna cewa za mu haɗa kanmu faɗa. Babu yadda ka iya cewa wai za ka raba ɗan Nijar da ɗan Najeriya. Ɗan Juma ne da ɗan Jummai, Hassan ne da Husaini, yaranmu ɗaya, aƙidarmu ɗaya, musuluncinmu ɗaya, launinmu ɗaya, al'adunmu ɗaya. Dan menene ka riƙi wanda yake can kuɗin Najeriya a matsayin ɗan ƙasa ɗan uwanka, kuma ba za ka riƙi wanda yake nan Kongolan, nan Nijar, awa nawa ne za ka je, shi ba ɗan uwanka ba ne? Saboda ɓangaranci na siyasa wasu su kitso muku wannan tashin hankalin ba daidai ba ne. Kada ruwai za su shiga cikin wannan yanayi su dinga tofa albarkacin bakinsu. ‘Yan uwanmu ne Nijar, duk inda aka je aka dawo babu yaƙi tsakanin musulmai. Al-muslimu akhul muslim, babu maganar ma ya zalunce shi ballantana ya ɗau masa makami. Duk abin da muke cewa shine akwai hanyoyin diplomasiya da za su warware a tsakaninsu, amma mu ya namu ya namu zaman lafiya ne tsakaninmu da ƙasar Nijar. Allah ya dawwama mana da ita.
Akwai ɗaiɗaikun da ake amfani da su a ɓangarorin nan na ruwaibida da nake magana. Wasu a ɓangaren ruwaibidanci ne, an faɗi an san ma'anar mai ruwaibidanci, ba su da alaƙa da irin wannan abin, makaskanta, amma kuma su zo suna magana akan al'umma gabaki ɗaya. Ana samun irin waɗannan a ɓangaren 'yan jaridu, a ɓangaren addini malamai da ɗaliban ilimi, a ɓangaren tattalin arziki masanansu, a ɓangaren hukunci doka, a ɓangaren siyasa, a ɓangaren tsaro. Duk ana samun waɗannan ɓangaren. Idan ka ɗauki ɓangare guda ɗaya, ɓangare na 'yan siyasa, sukan amfani da wasu 'yan jagaliya. Duk abu da za a yi, duk wani firici da za a tattauna, babban al'amarin da muka ce ana neman masana ne, malamai domin su warware, sai ka ji wai wata babbar tasha daga ƙetare wai ta rasa wanda za ta yi hira da shi akan abin da ya shafi harkar tsaro na bai ɗaya na Najeriya, sai wani makaskantaci, wani wanda yake bai san kansa ba, bai san ciwon kansa ba, bai san me yake masa ciwo ba, kawai yayi waƙa, yayi zambo a biya shi, ya kare muradin wasu. Duk inda al'umma suka yi gabas, shi yamma yake yi. Wai da shi wannan za a zo a tattauna lamari na tsaro, shine expert, shine masani, ba shi da shaida ta kusa ko ta nesa akan mai tsaro, mai addini. Kan tagarin jahili ne, waƙa kawai ya iya, amma da shi za a zo a tattauna me yake suranta muku a duniya. Dukkan ku jahilai ne, irin waɗannan su ne expert masana, har yayi ƙoƙarin ba da awanni kaza idan ba a yi kaza ba. Kai asuwa, wane ne kai cikin al'umma? Al'umma ana jagorantar da masananta ne, ba wasu mawaƙa 'yan tasha waɗanda ba su iya amfanar da komai sai zamba sai zagi ba. Waye bai zage muku a cikin manyan ba? A garin da aka san shi, waɗanda suka yi promoting nasa, menene ba su yi a tsakaninsa ba? Wani suka ne bai musu ba, wani cin mutunci ne bai musu ba. Amma yau su ne masu faɗa a ji. Idan al'umma kanta ya haɗu sun fuskanci wani ɓangare guda, sai ya amfani da shi, ya sani ko an yi amfani da jahilcinsa, fitar mana da waƙa ta kaza, sai ya fitar da waƙa, mu kuma da kunnuwan shaiɗanu ya mana yawa, dole sai an je mu ma da namu. Don haka ‘yan uwa mu dawo taitayinmu. Nijar ‘yan uwanmu ne, ba mu goyon bayan yaƙi, zaman lafiya muka zaɓa. Mun zaɓi zaman lafiya a koda yaushe, kuma dukkan wanda yake da hannu wajen ganin munana mana cikin wannan al'amari da jajibo mana wata ƙasar da za ta ta'azzara mana, har yanzu muna nan kan bakanmu. Kishin kishin da muke ji na ƙoƙarin kawo mana Faransa, har abada ba mu yadda ba. Duk abin da muke da su, ba mu da abin da ya alaƙanta mu, ba su ne iyayen gijinmu ba. Iyayen gijinmu ma ba mu karɓe su kamar yadda muke jin raɗe-raɗin ake ƙoƙarin karɓar su irin wannan ba. Ba mu yadda da su ba, ba mu aminta da su ba, saboda baƙin tarihi da munin shafukan da suke da shi a cikin tarihi. Ba mu yadda da su ba. In har mu ake wakilta, ku ba da damar a kowane masallaci a fidda ƙuri'a, mai so ya ce e, mara so ya ce a'a, mu gaya za. Amma muddin aka ci gaba da wannan al'amari, siyasa fa ake. Kuma ai shekarar tana nan, 2017 ba ta yi nesa ba. Kuma wannan mambari, ku kun san me ya taka muku, ba ina nufin wannan mambari ba, ire-iren wasu mimbara kun kan rawar da ya taka wajen kawo muku ƙuri'u. Idan aka yi kunnen uwar shegu, ta nan aka hau, ta inda aka hau ta nan ake saukowa.
To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika malam ya kyautata, ya fa'idantar, kuma wannan sako ne na gyara kayanka ga dukkan ɓangarorin. Kowa wannan nasihar idan ya saurare ta, babu maganar ka riƙa ji an soki ko ƙasarka ko wani shugaba da kake karewa. A'a, magana ce ta wato gyara kayanka, duka mu haɗu mu gyara, domin kuwa barakar da ta kunno kai ta rikici ko saɓani tsakanin 'yan Najeriya da Nijar, sakamakonta ba mai kyau ba ne ba. Sakamakonta ba mai kyau ba ne. Waɗanda suka buɗe ƙofar su kansu ya kamata a ce su ci gaba da faɗakarwa irin wannan, domin wannan shine abin da Dr. Sani ya fahimta, ya hango, ya ji tsoro, ya fito ya magana a kai. Da haka waɗanda suka buɗe ƙofar tun farko ya kamata su ya fi cancanta ma su fito tun daga cikin malamai su fara wayar da kan mutane akan hatsarin da ke tattare da ɓangaranci da tsakanin al'umma guda ɗaya waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya kabila ɗaya yare ɗaya, babu wani abu da ya bambanta. Da haka wajibi ne su faɗakar da su akan hatsarin wannan rabuwar kai da take nema ta saɗaɗo. Sannan a wannan lokacin ba lokacin cece kuce ba ne, lokacin addu'a ne tare da kwaɗaitar da su gwamnatocin akan su ji tsoron Allah su samar da tsaro da aminci a yankunan su. Wannan shine takaitaccen abin da za mu faɗi akan waɗannan batutuwa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, Ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.